Na ce muku a komai ana samun ci gaba, kullum ana samun ci gaba, a talauci, a arziki, a shegantaka, a ci gaba, a koma baya, a biɗa ne, a wane ne wane ne. To kuma yanzu dai gashi na mun ga wani kalan ci gaba a wannan bikin. Su wayannan menene amfanin su? Su ba mala'iku ba, su ba 'yan ruwa. Kai Allah, mun gode maka. Mun gan su ai ko ba na saka muku wannan bidiyon gidan sarki ko? To sun zo kuma ga su nan a wannan bikin kuma da wannan kayan. To yanzu haka za a dinga gayyatar su a biki, bukukuwa kenan, kuma za su dinga budewa amare hanya kenan, ko me za a ce? Ikon Allah. Idan kyau ne dai, to tsakani da Allah wannan amaryan akwai kyau, kyau iya kyau, kyau kyau kyau, a kira ta kyau ma kawai. To gashi nan dai kun ganta kamar ko a India aka haife aka jefa ta, sai an ce tana da kyau. Ita wannan amaryan Fatimatu Zahra ta yi kyau sosai, iya kyau dai abin shi da angonta Captain. To ga su nan dai kun gansu, shiga na menene ma za a ce? Gaskiya amarya na da kyau ne, masha Allah. Ango ma dai to an dace. Ga amarya da ƴar uwanta. To ga mahaifiyarsu, kun ga inda suka gada kyawun su kenan. A nan ne suka gada kyawun su, kun ganta, ga amarya da ƴar uwanta suna bala'in kama, sai dai gemun ƴar uwar ta yafi cute, yafi yayi irin wannan sweet ɗin nan haka nan. To ga mamansu, kusan mamansu Hajiya Sa'adatu ita ce CEO na 10 to 10 restaurant, wajen cin abincin nan dai. To ina jin shikenan an wannan ya ƙara tabbatar da wataƙila amarya ta iya girki, iya girki, tunda mamanta na da wajen siyar da abinci. Duk da wasu za su ce ai ba mamanta ne take dafa abincin ba, amma yawanci za ku ga duk mutumin da yake yin sana'a abu, to za ku gani irin ya iya abu ne yasa har ya ji sha'awan yayi abu. Idan mutum yana makeup, sana'ar makeup, za ku gani to ya iya makeup ne. Kun san an yi abubuwa daban-daban nan lokacin da aka cika ma ango kuɗi kenan. Wannan kwandon da yake gaban ango za a cika masa kuɗi a ciki. To gashi nan dai kun ga ango, masha Allah, ya sha gayun shi, ya zauna, za a yi buɗan kanshi kenan. To ga kwando dai kun gani haka, shi ma za a cika masa. Kun san zamani kala-kala, abubuwa daban-daban. Na gaya muku an yi program daban-daban, an yi kamo, an yi waye waye. To shi kuma wannan gashi nan dai haka nan, nan ta yi kyau, kowa ya yi kyau, masha Allah. Bikin nan duk wanda ka gan shi zaka gan shi yana da kyau, kamar wanda suka hada baki irin bikin kyawawa haka nan. To na saka muku shi wannan lalle da aka yi, kawayen amaryar duka su ma kamar a ɗauke su a ɓoye su saboda kyawun su. To gashi nan dai anko ɗin su ma, masha Allah. Kai mata, maza ku daure ku dinga ba wa mata kuɗi fa, mata muna buƙatar kuɗi. Kun ga wannan abubuwan ina ta kansu na kawo shi tun wani rana ne ma aka yi abubuwa, to sai kawai na zo ne baki, shi yasa za ku ga wasu abubuwan wataƙila kun riga kun gani a wani wuri. To gashi nan dai nan lokacin ranar lalle kenan, a anko ɗin lalle. Ita ma amarya ta yi kyau, komai dai na ce muku an yi masha Allah a wannan bikin. Duk inda ka juya a wannan bikin kana ci karo da kyawawan mata ne. To nan kuma lokacin da ango, kun san ango da iya soyayya. Ina fara nuna muku nan dai zan zo in saka muku maganganun da ango yayi akan matan shi. Gashi nan ina so, ina ƙaunar masoya na gani ana zuba capacity a love, ana kallon soyayya, ana nuna ana son juna haka nan. To Allah ya kauda shedan, amma gaskiya sun yi kyau kamar a littafi. Gashi nan dai kun gani irin wani kallon gefen da take masa. To alhamdulillah, bari na saka muku ku ji maganganun da ango yayi akan matan shi. Ita ma amaryan ga iya love.
Now to my bride, Fatima. My love, my everything. Ìyàwó mi, like I call her. In Hausa, they say Rabin Raina.
Sai na ce shi kenan na narke. Kai, wata soyayya akwai daɗi tsakani da Allah. Kai, idan ba asalin so ya kai so ba, zai iya a gaban mahaifiyarta, a idanun dangin shi, danginta, kowa da kowa, mutane haka ya faɗa shi ita ce rabin ran shi. Tsakani da Allah, mijin iya wannan kalar soyayya haka a bainar jama'a ya ce ke ce rabin ran shi, idan ba irin kololuwan so ya kai so iya so. Kai Allah ka ƙara, menene ma zan ce, ka ƙara danƙon soyayya tsakani da Allah. Ina bala'in so na ga ana nuna wa mace soyayya haka, abin nan yana tsananin burge ni. Duk da wasu matan shedanu ne, daga sun ga mijinka yana nuna maka soyayya sai su zamanto shedanu masu bindi, tunda dai su ba a nuna musu, sai ki gani kawai su yi yunkurin kashe maka naka auren saboda kawai mijinka yana ƙaunar ka. To dan Allah maza ku dinga nuna wa matan ku soyayya, saboda kar su ga na wasu su dinga kishi, kar su ga na wasu su dinga jin zafi a ransu su dinga kai Allah, Allah, Allah ka sa mu dace. Me za ku ce a comment section? Wani ke cewa saboda ita kyakkyawa ne za a ce ai is normal, amma da ka ce mummuna ce ya ce ita ce rabin rashi, sai a ce asiri ta masa. Ikon Allah. To Allah ka kara mana kyau, saboda ko an ce ana so mu kar a ce asiri muka yi, amma gaskiya abin nan abin su yayi kyau, masha Allah.